Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda na miƙe na je na kawo musu, mami ta koma ciki, ni ma na bita, muka bar su a falon su biyu suna cin taɓa kalashen da na yi musu. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sai ko Anwar ya dubi Suleiman ya ce masa, "Ɗan uwa, na ga wani abu a gidan nan fa, kuma ya yi min, ina so sosai." Ya ce, "Me shi?" Anwar ya ce, "Wannan abin shine Fatima." Yana jin haka sai ya yi murmushi ya ce, "To Allah ya sa ba ta da wanda za ta aura." Ya ce, "Haba abokina, kar ka yi min haka mana." Suleiman ya ce, "E to ai gaskiya ne, in dai tana da wanda take so, ai ba zai yiwu a yi maka alkawari ba." Cikin yanayin karaya Anwar ya ce, "To shikenan, sai na ji abin da ya biyo baya, amma ka tambaye ta tun kafin in tafi, sai hankali na ya fi kwanciya." Ya ce, "A'a Anwar, gaskiya ba zan ɗauki wannan alkawarin ba, kawai ka je, idan ya so na yiwo maka waya ko wajen gobe ne." Anwar ya ce, "Shikenan, amma ka bani babban aiki wanda zan je in yi ta fama da zuciyata." Suna cikin wannan hirar ne sai gashi masu ɗaukarsa sun zo, don haka sai suka yi sallama, ya raka shi har cikin motarsa, ya kuma ciro masa jakunkunansa daga tasa motar ya mayar tasu suka ja. Sun dai rabu akan sai sun yi waya kafin su sake haɗuwa. Muna zaune da ni da Faruk da yaya Suleiman muna dudduba kayan da Suleiman ɗin ya sayo, sai ya soma bani tawa tsarabar. Duk wanda ya bani sai ya ce, "Anwar ne ya ce a saya miki." Da haka sai da na tashi da kusan rabin duk tsarabobin da ya kawo. Don haka sai na yi mamakin wannan abu. Na ce, "Wai shi Anwar ɗin nan ya aka yi ya sanni ne?" Ya Suleiman ya ce, "Har kin manta na tafi da albam ɗinki na hotuna?" Na ce, "Oke, shi ya sa ya gani." Ya ce, "Ai cewa ya yi ma bai yi zaton kin girma haka ba." Na ce, "Ka ji shi dan Allah, da sai in yi ta zama a ƙarama ba zan girma ba." Ya Suleiman ne ya yi dariya, amma shi ko yaya Faruk sai na ga ya yi wani kicin kicin. Don haka sai na ci gaba da tsokano hirar Anwar muna ta yi da yaya Suleiman. Abin da yake sanar da ni cewa ai mahaifinsa gwamna ne Amina, amma ya sauka, wato tsohon gwamna ne. Na ce, "A lallai da alama." Mun jima muna hira sai ga mami ta shigo. Ta ce mu je mu ci abinci an gama, wato abincin dare. Muka ce to, gaba ɗaya mu uku muka nufi dining table domin cin abinci. A nan ne fa bayan mun dukufa muna cin abinci, baka jin komai sai karar cokali da plate, wato sai kwas-kwas kawai, guri yayi shiru. Sai kuwa Suleiman ya dube ni ya ce min, "Fatima, Anwar fa ya ba da sako in faɗa miki." Na tsayar da cokalin na ce, "Kamar wanne fa?" Ya ce, "Cewa yayi in faɗa miki yana son ki." Kafin in ce wani abu sai kawai muka ga Faruk ya miƙe cikin faɗa yana cewa, "Kamar yaya yana son ta? Ban gane yana son ta ba." Suleiman ya dube shi ya yi murmushi ya ce, "Haba ɗan uwana, ai duk wanda ya ce yana son naka ai ba maƙiyinka ba ne. Ai wannan abun farin ciki ne tunda an san shi an san kowa nasa, to me abin kyama? Ko an yi mata miji ne?" Ina jin haka na yi sauri na ce, "Ni ba a yi min miji ba, babu wanda aka ba wani." Yana jin haka ya ce, "To ka gani, ai ba irin samarin da za a hana ba ne, domin Anwar kamilin mutum ne." Ina jin haka sai na yi murmushin jin daɗi. Nan take na ga Faruk ya koma laƙwas, babu e bare a'a, amma fa ya haɗa rai sosai. Sai ya kalle ni ya ce, "Kina son sa kenan?" Na ce, "So kai, ai wato in ka ji so ɗaya kenan, ina son sa mana, so na haƙiƙa." Bare ma da na ji an ce kamili ne, sai na ji ya ƙara shiga raina sosai, dan ni ina son kamilin mutum wanda ya san mutuncin kansa. Kai, amma wannan magana ta doki Faruk. Ni kaina sai daga baya nake da na sanin furta masa wannan magana, domin kuwa ban ji daɗin yadda ya ƙura min ido kawai ba, na san dai ya fahimci abin da nake nufi. Don haka sai na miƙe kawai na ce wa yaya Suleiman sai an jima.
Ko in ce maka sai da safe. Ya ce, "Amin, Allah ya tashe mu da rai da lafiya." Na ce, "Amin," sannan na juya na tafi. Yawan shirin da Yaya Faruk yake yi da son zama guri ɗaya shi ya sanya Suleiman gane halin da yake ciki. Don haka sai ya kira ni ya tambaye ni, wai me yake faruwa ne da Faruk? Duk na ga ya sauya. Sai na ce ni ma ban san abin da yake damunsa ba. A haka ya daina tambaya ta. Tuni ya isar da saƙon alkawarin da ya ɗaukar wa Anwar game da maganar da suka yi, amma dai bai ce ina son shi ba, ya dai ce masa bana sauraron samari. Don haka sai Anwar ya karɓi lambar wayata domin mu yi maganar. Muna zaune a falo muna hira, sai wani mai yi mana shara nan ya shigo. Yana zuwa sai ya durƙusa gaban Daɗi ya ce masa, "Alhaji, wai wani Alhaji Garba yana sallama da kai." Ainan take muka yi tsit, domin kuwa mun gane shine mahaifin Sumayya. Turƙa shi. Waya za ta kasance ne? Akwai farigima kala-kala. Wai shin wa Fatima take aura? Faruk ko Anwar? Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.